Rikicin siyasar jihar Rivers ya sake ɗaukar sabon salo bayan da majalisar dokokin jihar ta sake gudanar da ƙudurin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ta bayyana wasu tsare-tsare ga arewacin ƙasar ga masu sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasar ƙaramar hukumar. Waɗannan da ma wasu batutuwa tare da feta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuwa muka hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga hakkin nasa. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya, ACF, ta bayyana wasu tsare-tsare kan Arewacin Najeriya ga masu sha'awar tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. ACF mai fafutukar kare mutuncin yankin Arewacin Najeriya ta ce ba za ta fito fili ta nuna goyon bayanta ga ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya ba a zaɓen shekara ta 2027, kamar yadda Farfesa Tukur Muhammad Baba, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar, ya shaida wa sashen Hausa na BBC. Sai dai ya ce za su duba ƙudurorin 'yan takara da manufofinsu da kuma alƙawuran da suka ɗauka. Ya ƙara da cewa nan da wasu watanni masu zuwa, ACF za ta gana da masu neman tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa ɗaya bayan ɗaya don tantance manufofinsu da tanade-tanaden kowannensu ya yi wa yankin na Arewa idan ya ci zaɓe. Rikicin siyasar jihar Rivers ya sake ɗaukan zafi bayan da majalisar dokokin jihar ta sake ƙaddamar da wani shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa. An bijiro da maganar tsige gwamnan ne a zaman majalisar na ranar Alhamis, 8 ga watan Janairun shekara ta 2026. Shugaban masu rinjaye na majalisar ne ya karanta takardar neman majalisar ta ƙaddamar da shirin tsige gwamnan bisa zargin shi da aikata manyan laifuffuka da ya ce sun saɓa wa doka. Ya ce sun yi la'akari da sashi na 188 ne na kundin tsarin mulkin Najeriya. Daga cikin laifukan da suke zargin shi da aikatawa akwai rushe majalisar dokokin jihar da kashe kuɗi da ba a kasafta ba da riƙe kuɗin gudanarwa na ayyukan majalisar da ƙin biyayya ga umarnin kotun ƙoli na baiwa majalisar 'yancin kanta, naɗa muƙami ba tare da amincewar majalisar ba. 'Yan majalisa 26 ne suka sanya hannu kan takardar buƙatar, sannan shugaban masu rinjaye ya miƙa takardar ga shugaban majalisa. Shugaban majalisar dokokin jihar ya ce za a miƙa takardar zuwa ga gwamnan a cikin kwanaki 7. Yayin da wasu al'umma ke kuka da waɗanda suka zaɓa na gaza ganin su a wajen ta'aziyya ko kuma dubiya ko ɗaurin aure, za a iya cewa ƙaramar hukumar Birnin Kudu an fara samun sauyi, tunda a cikin makon nan ne mai baiwa gwamnan Jigawa shawara akan harkokin ilimi mai zurfi na ƙaramar hukumar, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa, ya je ɗaurin aure unguwar Lukunde da ke ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, har ma al'ummar garin suka shirya masa wata tarba ta musamman tare da miƙa buƙatunsu a siyasance, kamar yadda Musa Usman ke bayyanawa.
Muna yin godiya ga shi Bashir Mango akan abin nan daurin auren da yi na gidan su a wannan Umar Bani Kude. Saboda mu a gaskiyar labari, har ga Allah mu ba abin da za mu ce sai dai godiyar Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne wannan.
Domin shin har ga Allah mu tun da muke ba taɓa yin irin wannan tsarin da ya kamata kamar irin wannan tsarin ba. Domin shin ga karage, ga abun ga lungula, ga tsarin da bai kamata ba, ga abin duk amma ya ratso ya zo saboda ya zo ya yi ga inda tsarin da yake. Saboda haka muna fatan Allah ya kai shi matsayin da baya tsammani ma zai Allah ya kai shi. Saboda wannan mutumin ya wuce a ce gwamnan matasa, sai dai a ce gwamnan gwamnoni. Yawwa, saboda muna masa fata domin shin Allah na ce man dallazi yuqridu Allah qardan hasana. Allah na ce wa zai bai wa Allah ramshe Allah kafin Allah saka masa ranar gobe kiyama. Domin shin wannan bawan Allah, har ga Allah, saboda shi a kulli yau sai na saurari gidan rediyo na ƙarfe 9 nan, saboda domin ji irin adalcin da yake yi, domin shi duk wanda ya adalci Allah zai saka masa. Saboda shi wannan bawan Allah, har ga Allah, kawai sai dai Allah saka masa zan ce. Domin shin bawan Allah ne wanda yake jin tsoron Allah, yanda yake taimakon bawan Allah mutane da ban da ba iyaka. Saboda haka shi bawan Allah nan ya tsakan da Allah, sai dai mu ce godiya, sai dai mu ce mana ka Allah gwamna ya taimake shi da idon rahama, ya ƙara masa kujerar da inda baya tsammani ma Allah zai kai shi.
Allah ya bashi, Allah ya bashi.
Insha Allah sai bawa ne adali, mai adalci, mai taimakawa bayan Allah.
Ko da shi ma Idris Muhammad Lakunde, Kakan amarya ya yi godiya ga Bashir Ibrahim Mangon bisa halartar wannan ɗaurin aure. Bayan godiyar, ya yi kira ga gwamnan matasan da ya yi musu wani taimako kan makarantarsu da take nema ta rushe.
An yi ɗaurin aure a gidanmu ya jikata. Ina godiya ga Allah, ina godiya ga gwamnan matasa wanda ya kawo mana ziyara garin Lunkude, aka yi ɗaurin aure. To mun gode masa, mun gode masa, Allah ya saka masa da alheri. Allah Ubangiji ya sa ya fi haka. Allah ya sa ya yi shugaban ƙasa. Ubangiji Allah ji kan mahaifansa. Mun gode, mun gode, mun gode. To bayan godiya na ɗaurin aure, muna yi wa Allah godiya ya taimaka mana, shi mai taimako ne. Muna yanzu gindin makarantar mu akwai wani injari ƙarƙashin makarantar, saboda in damina ya faɗi yana hana yaranmu zuwa makaranta. Kuma bayan haka, in asibiti ya kama mu, in Allah ya kawo ruwa, to sai dai marar lafiya ya jikkata. Ba mu da hanya inda za mu huce. To muna godiya, Allah ya taimaka mana da yadda Allah ya taimake shi. Ya duba kokenmu, ya taimaka mana, ya kawo mana ɗauki. Saboda da mun yi gwamnatoci a baya, ga baki ga hanci, sama da shekara 40 ina harkar siyasa. In karatu nake yi kuma yanzu na boko, da na zama farfesa. To in kuma makarantar allo nake yi, da yanzu na zama alaramma. To saboda haka ba a san da mu ba, sai yanzu Allah ya kawo mana ɗauki ƙarƙashin gwamnan matasa. Ya wuce gwamnan matasa, gwamnan kowa da kowa ne a Najeriya. To muna wa Allah godiya, mun gode, mun gode, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kai shi gidansa lafiya.
Koda shi ma Umar Idris ya ce gwamnan matasan yanzu ya wuce a kira shi da gwamnan matasa, shine ya zamo tamkar gwamnan su na Jigawa, tunda shine ya san inda suke da kuma jibantar lamuransu.
Ina godiya da abin da Bashir gwamnan matasa. To ya wuce matasa fa. Mu a gunmu shi ne gwamnan Jigawan namu. Domin shi zai zo ya ga matsalar mu, ya ga zaman da muke da shi da daɗin mu da wuyar mu, ya sani. To kaga mu sai mu ce shi ne gwamnan mu. To ina masa godiya marar iyaka. Domin duk mutumin da zai baro ya ratsa Kargo da injirirrika ya zo ya ga mutuncinka da ƙimarka, to babu illa abin da za ka gaya masa sai godiya, Allah ya saka masa da alheri. Kuma mu wannan kujerar gani muke fa ta yi kaɗan. Muna kira ga mai girma gwamna ya daɗa mar matsayi, domin mu gani muke yadda ake shiga lungu da saƙo ake nuna wa ɗan adam fa yana da mutunci da daraja. To saboda haka mu gani muke, to mu shine gwamnan mu. Muna kira ga mai girma gwamna ya ƙara masa matsayi, wadda mu ma fa so muke mu shiga, mu daɗa shiga inuwarsa, a ce ga mutumin Lunkude. Mutumin Lunkude ma su ma suna shiga mota mai AC. Ubangiji Allah ta'ala mai da shi lafiya.
Al'ummar garin Lukundi kenan da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke mika godiya ga Bashir Ibrahim Mango sakamakon halartar ɗaurin aure da ya a garin bayan ya keta Kargo da Sabara. To wannan kenan. Honorable Guda Kantoga ne ke shawartar shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudun da ya taimaka ya ɗau nauyin masu yin rijistar zaɓe, domin har ya zuwa wannan lokaci akwai al'umma da yawa a ƙasa wanda ba su samu dama sun yi rijistar zaɓen ba.
To ina roƙo kuma ina ba da shawara akan yanayin rijistar zaɓe da ake magana an dawo. To ina roƙo ciyaman ɗin ƙaramar hukuma da ya ɗauki nauyin mutum biyu ko uku ya zaraba kowace mazaɓa su je su yi wa mutane rijista.
Aka ce kuma ana ɗaukowa.
A'a, ai wannan ɗauka a mota da ake zuwa mazaɓa mazaɓa ana ɗaukowa ɗin akan samu akasi, domin aka ɗauko mutane aƙalla akwai kamar mutum 500 da suke so su yi rijistar, sai aka je aka ɗauko kamar mutum 10 ko bakwai, kaga ba ɗauka ba. Kuma su ma wa'annan bakwai ɗin da aka ɗauka ko takwas ɗin, wani lokacin sai a je a samu a ce ko ba network ko kuma an samu wata matsala, sai sun dawo sun sake komawa, ko kuma an kai su an zubar da su sun sha wahala. To don Allah ana roƙo da mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ya ɗau nauyin tura ma'aikatan nan kowace mazaɓa a ba a ɗauko a yi musu rijistar nan, shine zai sa mutane su yi rijistar nan. Amma dan zancen a zo a ɗauki mutane ko kuma a ba su shawara su zo local government su yi, wallahi akwai akasi, akwai naƙasu akan wannan magana.
Kuna so a sanar tsarin kenan?
Muna so a taimaka yanda mutane za su yi rijistar ne, saboda ai duk tutiyar ɗan siyasa.
Ta rijista. In baka da rijista, ai baka da wani abu da za ka yi alfahari da shi. Ai rijistar ka makamunka. Saboda ka duk Allah yana roƙon mai girma ciyaman ɗin ƙarfuwar Birnin Kudu da ya daure ya ɗauki nauyin tura ma'aikata kowace mazaɓa. Mazaɓa nawa ne? Mazaɓa takwas ce, tunda Kangire tana cikin Birnin Kudu.
Guda Abdullahi Kantoga kenan. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da sabuwar Sagira Juwan Tudu daga ƙaramar hukumar Birnin Kudun ke kira ga gwamnatin jihar Jigawa da kuma jam'iyyar APC kan wani mai babban mukami a ƙaramar hukumar tasu ta Birnin Kudu wanda suke zargin ya gaza.
Na zo wannan fili ne domin na yi kira ga gwamnati da kuma jam'iyyar APC ta jihar Jigawa.
Dangane da me?
Ina kira ga gwamnatin jihar Jigawa da kuma jam'iyyar mu ta APC, ya kamata ta yi duba na tsanaki domin mutumin fa da ta biya amanar Birnin Kudu a yau ya gaza. Gazawarsa kuma ta kai gazawar da kowa ma ya gane ya gaza, domin baya taimakon kowa, ba kuma ya taimakon al'umma, baya taimakon gwamnati da jam'iyyar APC, ba kuma ya taimakawa al'umma, matasa, mata da tsofaffi, domin muna ganin wannan kujera ta tamkar ma kamar ba ta da amfani. Ya mai girma gwamna da jam'iyyar mu ta APC, ina kira da babban murya, ya kamata ku yi duba na tsanaki domin mutumin da ka bashi amanar ka a wani ɓangaren na karamar hukumar Birnin Kudu shine Ayuba Magaji, Ayuba Magajin Baba, ya riƙe wannan amana 100%. Kuma ina so gwamnati da jam'iyyar APC ta sani Magajin Baban nan fa ya fito yana yi wa gwamnatin nan hidima tun kan ta zama gwamnati. Shine ya fito yake da aljihunsa da jikinsa da jininsa da masoyansa yake wa gwamnatin nan hidima har Allah ya yi ta gwamnati. Amma an kafa gwamnatin nan yau kusan shekara 3, babu wani abu ko da na iban kashi ne daga gwamnatin nan da ya fito aka ce Magajin Baba ka mutum ɗaya a sa maka shi. Wannan abun takaici, mu 'yan jam'iyyar APC muna takaici da irin wannan yanayi da ake ciki. Kuma bawan Allah nan har yanzu, har yau, har gobe bai gaza ba, da ɗan abin da Allah ya hore masa a fafutukarsa da yake yi, yake taimakawa matasa, yake taimakawa mata, yake taimakawa tsofaffi. Babu wani abu kuma na jam'iyya da zai taso mutumin nan bai ba da gudunmawarsa ba. To a gaskiya bisa ga wannan muna yin kira ga gwamnati da kuma jam'iyyar mu ta APC, wannan takara da take tafi, in dai za a tsayar mana da ɗan takara na majalisar tarayya Birnin Kudu da Goji, to lalle ya zama wajibi gwamnati ta duba na tsanaki ta tsayar mana da wannan bawan Allah, domin shine yake zaune a Birnin Kudu, ya san matsalar 'yan Birnin Kudu.
Sabo Sagir Juwan Tudu kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Sai dai ra'ayin riga, Abba Ziri Birnin Kudu ya ce da irin shawarwari sakataren gwamnatin jihar Jigawa Bala Ibrahim Mansa, gwamnatin jihar Jigawa ke gudanar da aikace-aikacen alkhairi musamman a jihar Jigawa da ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Na zan ƙara jinjina girma gwamna Malam Umar na Dan Modi sakamakon irin abubuwan da yake na ci gaba a wannan jiha tamu. Yanzu a wannan kwanan nan ya ba da ofa a local government 27, wato an ba matasa da wanda zaka ba su ofa domin su tuka tantan. Kowace local government an ba su. Mai girma gwamna, muna godiya. Sannan ina ƙara godiya da mai girma gwamna ba don kawai ba, saboda yana shawarwari yake ɗauka na irin su Malam Bala Ibrahim Mansa, sakataren gwamnati. Sannan ina ƙara godiya da mai girma gwamna bisa da irin ayyuka da kuma shawarwari da mai su girma Sata Sama wannan kuɗi yake bashi, ake ɗaukar wannan shawarwari ake amfani da shi a wannan jiha tamu. Jigawa Santaran, muna godiya da irin ko da yaushe kuna nema mai girma ba samu Muhammad na Kudu ya dawo muku, domin Allah da za a zo za a yi siyasa kuma za a ci gaba da kyauta al'umma, ɗan gidan Malam Kudu da ɗan gidan Malam Tanko. Sannan na ji wasu sun fito sun yi maganganu akan mai girma wato sakataren gwamnati Malam Bala Ibrahim Mansa. To ku sani, ga mu ga ku, billahi allazi la ilaha illa ku ce kula za mu ce tas ba don komai ba. Malam Bala Ibrahim Mansa, mun san da irin shawarwarin su mai girma gwamna ke ɗauka ake kawo mutanen jihar Jigawa ayyuka na ci gaba a wannan jiha tamu. Amma yau an yi wancan kun ce bai iya ba, an yi wancan kun ce bai iya ba. To mai girma gwamna, ka yi haƙuri. Wa'annan mutanen dama ko da aikin su su haɗa rigingimu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, saboda me? Su burin su in ta wargaje ma to za su iya su uwarsu wata mutuwa su iya tafiya can. To mai girma gwamna, ka sani kan cewa wa'annan mutanen ba ɗan kihin ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba ne. Sannan kuma kun san mu, mun san ku, zuba mu gani duk wanda ya taɓa Malam Bala Ibrahim Mansa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wallahi za mu taɓa shi. Mun san ku su waye, kuma ku san mu su waye.
Abba Ziri mai rubutun lamba kenan. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da Ali Usama Birnin Kudu ke cewa irin waɗannan kalamai sun yawa a ƙaramar hukumar Birnin Kudun, duk da sauran ƙananan hukumomi ba a ji ana irin wannan kace na ce na siyasa, amma da yake shi an gas ne ya fito da abun fili.
Cajin kan ya yawa. Kafin Hausa Ba irin wannan abin ake yi ba. Gumel ba irin wannan abin ake yi ba. Miga ba irin wannan abin ake yi ba. Haka nan Kyawa ba irin wannan abin ake ba. Cikin biyu da ɗaya, ko dai shugabanninsu sun fi namu kirki ko kuma mabiyan sun fi mu haƙuri. Mu kuma abin da ya sa ko da mun yi laifi haƙuri ba mu laifi ba, domin ƙaramar hukumar Birnin Kudu da tana da sanata, tana da rep, tana da ɗan majalisa, yanzu ba ta da kowa ya kujera sakataren gwamnati. Kuma duk magana nan da ake wai babbar kujera ta ki kai kaza, babbar kujera ta ki kaza, dura gefe ne. Magana da ake muku magana ce ta kujerar sakataren gwamnati. Mutane sun sani ko ba sani ba, haka ne. To ina kira da mai girma sakataren gwamnati, ka'ida ne idan muka samu irin wayan abubuwan fito ba ku shawara, ko da ba za ku ɗauka mu mun fita hakin ku don mun gaya muku. Mai girma sakataren gwamnati, yan Birnin Kudu local gamman matasa da suka sha wahala jam'iyyar APC suna cikin bala'i. Dan girman Allah ka taimake su ko kuma ka sa a taimake su, domin ko ina a ja baki a shiru, mutuncin galan murfinsa. Ba dalili ko ina mu ta cika shugabanni a karamar birnin Kudu, mu ja baki mu mai shiru. Idan Allah ya sa an ɗauki wannan shawarar shine za a ga an yi shiru. Idan ba ɗauka ku ba fari fa, wallahi kamar yanzu aka saka sanwa. Ba dan koyi saboda gaba ɗaya mutanen nan, mai gida sakataren gwamnati, da za ka ɗauki mutum 100 ka ba su 100,000 100 a mazaunin ajajari a cikin wayansu za su ɗore, kuma 100,000 ɗarin nan sau 100 miliyan 10 ne. Saboda haka ko kuɗin gwab biyu kai ba, ko mun san za ka iya wannan abin. To ya kamata ka fito ka tallafa wa yaranka, ka tallafa wa 'yan jam'iyyar APC, saboda babu wani wanda ya tallafa musu idan ba kai ba. Kai kaɗai ne kake a gwamnati. Mai girma gwamna Dan Modi, mu a sanin mu mun san babu wani mutum da ya yarda da shi yake ji da shi irin ka sakataren gwamnati. Ya kamata 'yan Birnin Kudu su mori wannan abin. Kwanakin baya aka saka wani tallafi na naira miliyan 1, amma kan Birnin Kudu ba na jin mutum biyar ya samu. Ba zai yi fa a ce muna da uwa a gindin murhu ko mu dinga ce mu babu miya ba.
Ali Usama Birnin Kudu kenan. Sai dai kalamansa na zuwa ne lokacin da Sale da Kurya daga mazaɓar unguwa ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu yabo yake da godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu da kuma kansila mai wakiltar mazaɓar unguwar Ya sakamakon ayyukan alkhairin da ya ce suna gudanarwa.
Saboda irin aikin da suka gudanar, mu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu mu ba abin da za mu ce, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda dalilin da ya sa mu ba mu san ma meye siyasa ba sai da honorable chairman ya zo da shi chairman ƙaramar hukumar Birnin, su suka wayar mana da kai, su suka nuna mana yadda za mu gudanar da siyasa har muka zo muka san ma meye siyasa.
Amma suna cewar kansilan ba na mazaɓar taku ne.
To alhamdulillah, mazaɓa to mu wanda zai mana aiki a shi muke so. Ko duk wanda zai zo ko ɗan gidanku ne, in ba za ka amfane shi ba, me amfanin ka da shi? Wa ya zo ya yi mana aikin masallaci a garina na Dakurmu, ya zo ya yi mana kulabati a garinmu na Gaza. Ko bayan haka ya zo ya kawo mu shimfiɗu a wannan sati ma shimfiɗu ya kawo na masallatai. Ko kuma bacin haka ya yi empowerment, ya kawo ya rarraba da waɗanda ba su da kasuwa kuma sun kama kasuwa yanzu da ba su da jari.
Kamar mai matsayin su waɗancan waɗanda suke sukar shi kansilan mazaɓar taku ta unguwar Ya?
To ai ka san an ce wai kai in ba kai kake yi ba sai ka ce wani bai iya. Dalilin da yasa ni abin da na ajiye wannan shi dalilin da yasa ya kawo wannan farfaganda. Shi kawai an ce shi wanda baya son ka ko kana ruwa ya ce ka tada ka. Ko ba Yawa, to misali shi da Allah bai bashi dama ba shine yake ƙoƙarin ya bata.
To hamayya ce kenan.
Mu kuma ba ya siyasar batanci muke. Mu muna siyasar ta ci gaba, ya za mu yi mu ci gaba a yankin mu, a mazaɓar mu, a local government mu ta Birnin Kudu. Ko alhamdulillah a jiha ma alhamdulillah yadda mai girma gwamna ya riƙe mu amana haka su ma suka zo ba dare ba rana, kullum lokaci kullum ya zo ya ziyarci garurukan mu, yankin mu, ba dare ba rana shi wannan honorable councilor.
Sale da Kurya unguwar Ya kenan. Shi kuwa SA Kawu Burtulan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse godiya yake miƙa ga Honorable Faruku Adamu Aliyu Birnin Kudu bisa ziyarar da shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ya kai masa domin ƙara danƙon zumunci da kuma kyakkyawar alaƙa.
A madadin ƙungiyar Faldan ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, muna miƙa saƙon godiya ga mai girma Honorable Faruku Adamu Aliyu, wanda a yau ɗinnan wannan ƙungiya muka ziyarce shi a gidansa da ke Birnin Kudu, wanda cikin karamci da martabawa don nuna masa mota da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA ya biya wannan ƙungiya ta Faldan. Wannan ya sa mai girma shugaban ƙungiyar dillalai ya fice a faɗin jihar Jigawa na martaba duk wasu Jajirtattun 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Dutse da faɗin jihar Jigawa. Da wannan nake so in ƙara mika saƙon godiya da kuma ƙara jinjina ga Alhaji Adamu Majiya, ƙungiyar su Bashir Musa, wanda aka tabbatar mata da ofis a wannan ƙaramar hukuma ta Dutse. Da wannan nake ba jajirtattun 'yan siyasa mu irin su mai girma ɗan majalisar jihar Honorable Tasiu Soja, irin su mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi, irin su mai girma Professor Isa Yusuf Chamo, irin su mai girma Honorable Shehu Umar Chamo, mai girma Galadiman Baura da tsayawa da suke tsayin daka wajen taimakon al'umma babu dare babu rana.
Da suka yi
Waɗannan mutane, duk ɗan asalin ƙaramar hukumar Dutse ya san irin gudunmawar da suke biyo mai girma gwamna, ya san irin gudunmawar da suke ba al'ummar jihar Jigawa.
SA Kawu Burtulan kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Haruna Lawan ɗan zaki tsallakawa daga mazaɓar Sindiminan ƙaramar hukumar Birnin Kudu shi ke ƙalubale kan shugabancin ƙaramar hukumar.
Ina kira da mai girma gwamnan jihar Jigawa, ina roƙon ki dan Allah dan Annabi ya ji kukan talakawa. In an tashi tsaye da takara, a daina zaɓa mutane ɗan takara, a bari talakawa su zaɓi mutum mai mahimmanci wanda suka san darajar shi. Ni ba da irin wani gari da ake ce mai Lunkuɗe can kudu da Bamaina, kadiba ka ga garin nan, Injiniya Dawo Aliyu ya je ya yi musu makaranta, ya gyara gurin, amma kullum da damana ruwa yana musu barazana, sun kasa yadda za su yi, da rani ma ruwa barazana yake musu, ko kwalbati babu a garin. Ita da irin naƙasu irin na shugaban ƙaramar hukuma, billahi lazi ko lungun gurin bai sani ba. Ya kamata a rinka bamu mutumin da ya san lungu da saƙo, ba kawai mutum a gari a zo a ce shi zai shugabanci jama'a.
To amma ba ka ga wataƙila yanzu aka fara, wataƙila tun da aikin gwamnati kamar wannan yayi ne wannan ya ɗora, wataƙila hanyar tasu tana tafe.
Wallahi wannan hanya, in gaya maka Malam Basiru, hanya ta mai mahimmanci ta talakawa, adalan mutane. Lunkuɗe gari ne na manoma, gari ne na makiyaya, gari ne na 'yan jam'iyyar APC wanda akwatin su ba a faɗuwa. Ya kamata a rinka shiga irin wannan. Sai sa har yau, Malam Basiru, mu muna magana a rediyo ba dan kanmu ba, dan al'umma muke shiga lungu da sako mu ga abu da ya kamata mu gaya mai girma gwamna. Kuma karamar hukumar Birnin Kudu, billahi ladi mai girma gwamna, in dai duk da Jigawa irin karamar hukumar Birnin Kudu ce, wallahi sai an haɗu zaɓe saboda ba ta kan daidai.
Haruna Lawan ɗan zaki tsallakawa kenan. Wanda da haka za mu je bikin taushen fage a garin Warwaɗe da ke mazaɓar Yalwan Damai a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ya halarta. Har ma muka jiyo Dauda Adamu na miƙa godiya a madadin matasan garin da suka shirya wannan al'amari. Ko da yake na garu bai tauna ƙashi ba.
Babban abun farin ciki ne wanda ya tara mu ɗimbin jama'a a gurin nan. Muna fatan Allah sa wannan abu ya haɓaka ya haɓaka a ninninka yadda ake yi yanzu. Kuma da fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. An daɗe ana gudanar da wannan abu, amma ba a taɓa gagarumin taron biki irin wannan ba. Amma an daɗe ana tare ana yin wannan taushen fage. Gaskiya Alhaji Bashir Mango mune masa fatan alkhairi. Allah ya sa ya fa haka 100% domin mun daɗe muna so ya ƙaraso domin a zagaye gari tare da shi, kuma Allah bai kawo shi ba, amma da Allah ya kawo shi sai muka ji ƙwarin gwiwa a tattare da mu. Don haka mune masa fatan alkhairi da shi da matasansa.
Dauda Adamu Warwaɗa kenan. Wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa da Nura Garba. Injiniya Sha'ibu Ibrahim Usman Gumel ne sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.